Gatanan gatananku ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. A cikin wani gari a cikin Katsina akwai wata ɗiya mai suna Balaraba da mahaifinta Malam Bala. Balaraba ta kasance ta taso ba ta da uwa, sai dai mahaifinta wato Malam Bala yana ji da ita matuƙa kuma ya mata dukkanin abin da take so, saboda matuƙar son da yake wa wato wannan ɗiya tasa mai suna Balaraba. Tun bayan rasuwar mahaifiyar Balaraba, Balaraba yarinya ce mai hankali, mai tausayi, ga nutsuwa, ga sanin ya kamata. Hakan ne ya ja mahaifinta yake matuƙar santa kuma yake mata dukkanin abin da take so, saboda biyayyar da take masa. Ba ta tsallake dukkanin wani umarninsa, ta ne masa biyayya iya daidai bakin gwargwado. Hakan ne ya sa yake jin daɗin wato zama da wato wannan ɗiya tasa mai suna Balaraba. Ana nan ana nan, bayan wani ɗan ƙanƙanin lokaci, wato Malam Bala sai ya ƙara wani auren, ya auro wata mata mai suna Binta. Binta ta kasance tana da ‘ya'ya guda biyu, wato zura-zuran ‘yan mata, mai suna Salma da Sadiya. Sai dai wannan mata da Malam Bala ya auro ba ta da kirki sosai, domin ba ta da tausayi, ba ta da imani, da ita da yaranta gaba ɗaya. Yaranta irin halayyarta suka biyo, ta rashin mutunci da rashin tausayi da kuma rashin imani. Amma Malam Bala ya yi tunanin ya samu macen kirki, sannan kuma ya samar wa wato wannan ɗiya tasa uwa ta gari da kuma ‘yan uwa wanda za su ci gaba da gudanar da rayuwarsu. Ashe abin ba haka yake ba. Wannan mata ta kasance mara tausayi, mara imani. Hatta da ‘ya'yanta su ma haka suke, wato irin ɗabi'arta suka yo, ba su da mutunci bare tausayi ko kuma imani. Bayan wani lokaci, shekaru suna ta tafiya, Malam Bala sai tafiya ta kama shi, ya bar gari. Tafiyar Malam Bala ke da wuya, wannan wato amarya tasa wacce ya auro domin ta maye gurbin ‘yarsa wacce wato mutuwa ta yi mata hanzari ta ɗauke ta. Wannan mata ta kasance mai Allah Allah wato Malam Bala ya shige ya fita ya bar gari domin ta fara aiwatar da abin da take so ta aiwatar a kan wannan yarinya. Kowane lokaci wannan yarinya ta kasance a cikin takura domin ba ta batta ta yi abin da take so, tare da sa ta ayyuka masu tsauri da kuma wahala. Kafin ka ce me a kwana a tashi, lokaci yana ta ƙuracewa. Balaraba ta kasance wato marainiya a cikin wannan gida, dalilin rashin rasuwar mahaifiyarta da ta yi. Kowane irin ayyuka aka taro, wanki, shara, ɗebo ruwa, dukkaninsu Safiya ce take yi. A halin kuma ga ‘ya'yanta guda biyu a zaune, ba sa yin wani aiki na wahala, komai sai dai a sa Safiya ta yi, komai sai dai a ce Safiya ta zo ta yi. Mahaifinta yana can amma hankalinsa yana kan Safiya, domin bai san wani irin hali take a ciki ba. Balaraba ta kasance a cikin mummunan hali a kowane lokaci, domin abinci ma ba kasafai aka biya bata wanda za ta ci ta ƙoshi ba. Haka Balaraba take gudanar da rayuwarta a kullum. Ganin yadda ta ɗauki wannan wato matar babanta tamkar uwa, dukkanin abin da ta sa ta, haka Balaraba take ƙoƙarin ta je ta aikata shi da daɗi ko ba daɗi. ‘Ya'yayanta a kowane lokaci a cikin hantarar Balaraba suke, babu abin da ta aikata musu. Dukkanin abin da ya fito daga bakinsu shi suke furtawa Balaraba. Balaraba ba ta jin daɗin wannan abu da suke aikata mata a cikin wannan gida nasu.
To masu kallo da saurare, ina ƙara gaya muku da cewar ku ci gaba da bibiyar mu da kuma danna mana subscribe domin samun tatsuniyoyinmu daban-daban da zarar mun ɗora har suke garzayowa zuwa gare ku. Domin hakan ne ke bamu dama da kuma ci gaba da kawo muku labarurrukanmu daban-daban da zarar mun ɗora a daidai kowane lokaci. Balaraba kamar yadda kuka santa kyakkyawa ce tun tana ƙarama har izuwa tasowarta. Sai dai kuma Balaraba gashi ta lalace, kyawunta ya disashe saboda tsabar wahala da take sha. Ta rame, ta yi baƙi, ta fita da dukkanin hayyacinta. Allah Allah take wato mahaifinta Malam Bala ya dawo, domin gaba ɗaya cikin gidan baya mata daɗi tunda mahaifinta ya sa ƙafa ya fita ya bar cikin gidan, wato yayin da tafiya ta kama shi ya yi tafiya. Gaba ɗaya jin daɗin Balaraba ya yanke a cikin wannan gida nasu. Malam Bala yana can amma hankalinsa yana gida wajen ɗiyarsa wato Balaraba. Tunda Malam Bala ya dawo ya ga rayuwar Balaraba ta lalace ba kamar yadda ya tafi ya bar ta ba. Ya rasa menene yake faruwa a cikin wannan gida. Yanda ya bar wato ɗiyarsa Balaraba ba haka ya dawo ya same ta ba. Ya kirawo wato amaryarsa domin tambayar ta ya aka yi haka ta faru, yadda Balaraba ta koma. Take a nan wato amaryarsa ta dinga gaya masa maganganu ta inda ta fita ba ta nan take fita ba, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Maganganu iri-iri daban-daban marasa daɗi. Malam Bala ya yi mamakin irin maganganun da ta dinga faɗa masa, yayin da yake tunanin ya aka yi wato ƙwaƙwalwarta ta sauya, kuma ya aka yi aka sauya mata ɗabi'u, domin ya san wannan amarya tasa wacce ya auro mutuniyar kirki ce, sannan kuma baya mata kallon mutuniyar banza. Ashe ashe ta ciki na ciki ne, lulluɓin biri ta yi masa, gaba ɗaya ba mutuniyar kirki ba ce ba. Yayin da ta sa Malam Bala a cikin tashin hankali tare da ɗiyarsa wato Balaraba. A kowane lokaci yana cike da baƙin ciki yayin da yake tuna wato mahaifiyar ‘yarsa Balaraba, yanda ya zauna da ita zaman amana, shi ya sa Balaraba ta shiga ransa, yake matuƙar santa saboda yanda mahaifiyarta take son sa. Hakan ne yasa baya son komai ya taɓa Balaraba, sannan yake son farin cikin Balaraba, bai son ɓacin ranta. Yayin da wannan amarya tasa ta dinga tayar musu da hankali, ta dinga tayar musu da hankali, har sai da ta yi yunƙurin raba Balaraba da mahaifinta. Abin yana matuƙar tayar masa da hankali kuma yana mugun ɓacin rai sosai. Yayin da wani abokinsa ya ba shi shawara akan yanda zai dawo da rayuwar Balaraba. Lallai sai ya tashi tsayin daka sosai akan wannan amarya tasa wacce ya yi. Hatta da 'ya'yanta ba sa ganin mutuncin wato babansu Malam Bala, duk da ba shi ya haife su ba, amma kuma yana auren mahaifiyarsu. Yana da kyau a ce su ne masa ladabi da biyayya, ba sa ganin mutuncinsa, sannan ba sa yin abin da ya sa su, don suna ganin ba mahaifinsu ba ne, ba shi ya haife su ba. Haka suka zauna a cikin gidan nan suna yin abin da suke so, kuma mahaifiyarsu ba ta yi musu faɗa domin ita ma ba mutuniyar kirki ba ce ba. Malam Bala ya rasa abin da yake masa daɗi, ya ga babu wata mafita wacce zai iya yi ya dawo da rayuwarsa daidai, har idan ba sallamar wannan amarya ta sayi ba. In dai har ya rabu da ita, to shi ne kaɗai abin da zai iya yi ya dawo da rayuwar ‘yarsa da kuma rayuwarsa cikin nutsuwa. Haka aka yi kuwa, Malam Bala ya ɗauki shawarar wannan aboki nasa wanda suka zauna suka tattauna akan yadda zai ɓullowa wannan al'amari. A take a nan ba tare da ɓata lokaci ba, Malam Bala yana komawa gida, ya kira wato amaryarsa, ya mata kalami na cewar ya mata saki uku, ta tattara dukkanin abin da ta san ta zo da shi ta fita ta ban masa gidansa, daga ita har ‘ya'yayanta. Ya haƙura da aure a rayuwarsa har abada, zai ci gaba da kulawa da rayuwar ‘yarsa wato Balaraba, ya dawo da farin cikin da ta rasa a baya. To masu kallo da saurare, ina tuna muku da cewar kada dai ku manta ku ci gaba da min sharing da kuma danna mun subscribe gami da alamar ƙararrawa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar.